Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda muka faɗa a bidiyo na gaba, a wannan bayanin za mu yi bayani ne akan hanyoyi da kuma manufofin da yasa aka ƙirƙiri wannan gamayya. Wato ana so a yi amfani da tool mafi tasiri da haɗari wurin yin leƙen asiri da kuma aiwatar da yaƙi mafi haɗari wanda duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba. Daga cikin manufofin da tinkahon duniya yake son ya cimma ta haɗa wannan gamayya ta sharri ƙarƙashin AI, akwai regime change, wato sauya gwamnatoci da ake son a yi. Akwai kuma targeted assassination, karkashe wasu manya-manyan jigogi na tirjiya zuwa ga wannan abun da ake gani daɗa ta gefen malaman addini da manya-manyan sojoji da kuma manya-manyan masana da ma masu sharhi da fashin baki na ƙoƙarin tona musu asiri. Daga ciki akwai kuma ƙasƙanta da raunata ci gaban ƙasashen da suka fito daga cikin ƙasashen da ake cewa Global South, wato raunana ƙasashe. Duk wata ƙasa da aka tana ƙoƙarin ta ɗaga da ci gaba, to a ƙasƙantar da ci gaban ta fannin kimiyya da fasaha, musamman abin da ya shafi information technology, nanotechnology, biotechnology da abubuwan da kuma suka shafi fikira, don tana da muhimmanci sosai, da kuma abubuwan da suka shafi sakafa da al'adu. A rushe waɗannan, a hana su su gina kansu, sai a gina musu wanda ake son su gina. Daga cikin abubuwan da ake son a cimma akwai total surrender, wato sallamawa ta gaba ɗaya, maɗulakar sallamawa zuwa gare su. Daga cikin abin da ake son a cimma shine tarwatsa duk wata al'ada, duk wani civilization wanda ba nasu ba, wanda ba zai musu biya ba, a kawar da shi ta ƙarƙashin amfani da AI da sauransu. Daga ciki akwai tarwatsa duk wata hukuma ko kuma wani kamfani wanda bai da alaƙa da su, wanda ya fito a cikin third world. Wannan yasa aka haɗa wannan mummunar haɗaka ta baƙaƙen kanu waɗanda ake kira da white top people. Yanzu sun karkatar da hankali sosai wajen duk wani defense budget da wani kamfanin ƙera makami zuwa ga ya cimma wannan burin na shaidana ake yin shi. Ana son a tabbatar da cewa sun samu iko akan waɗannan ƙasashen ta hanyar amfani da kimiyya da fasaha. Don haka yaƙin da zai sake faruwa a yanzu, daɗa a Ukraine ne ko a Taiwan ne ko a Middle East ne, da wanda ke faruwa yanzu a Isra'ila, musamman yaƙin da ake tsammanin yana nan tafi tsakanin global hegemony da Iran, ko kuma bari mu samu mutane da za su gane, tsakanin Amurka da NATO da Iran, da kuma tsakanin Isra'ila da Iran, to ana son AI ta taka gagarumar rawa wadda bata taɓa taka ba a wajen abubuwa guda uku ko kuma huɗu. Na ɗaya, leƙen asiri. Duk da sun yi amfani da shi a waɗannan yaƙoƙin da suka wuce da waɗannan tun daga October 7 an yi, amma wanda ake son a yanzu, wannan aka yanzu ya zama wasan yara. Na biyu, decision making, wato zaunawa a yi dirasar yaƙin, a fitar da shawarar me ya kamata a yi, to AI zai ba mutane ba. Na uku, targeting, ƙaddamar da shawarar kuma. Na huɗu, ƙirƙirar wani system mai autonomy na sojoji, amma sojojin na ƙarafa waɗanda babu hannun bil'adama ko kaɗan a ciki, wanda su za su yi. Wannan yanzu za a faɗaɗa amfani da AI wurin waɗannan abubuwan guda huɗu. Wato duk wasu aikace-aikacen da a conventional war general ko major general da colonel ke yi, to yanzu AI zai yi. Tactician ne general ɗin, ko kuma wanda ke kulawa da abun da ya shafi yadda ake kaddamar da yaƙi, ko kuma wanda ke kulawa da tsaro na gefen intelligence, duk za a mayar ma AI, shi zai yi. To bai tsaya nan ba, wato AI zai zamo shi ke da wuƙa da nama wajen abubuwa guda uku. Na ɗaya, strategy. Na biyu, control ɗin yaƙin, zai zama ba hannun mutane ke ba, hannun AI. Na uku kuma, tactic da kuma executing ɗin tactic ɗin, wato duk wani aikin da major har zuwa ƙasa ke yi, har zuwa waɗanda ke war front da war zone ke, duk dai sojojin da ke war zone, duk aikin da suke yi, shi ma yanzu AI zai zama ya kusan an shi ayyukan gabaki ɗaya shi zai yi. Me yasa suka zaɓi wannan? Saboda sun ce saurin shi ya lullullullunka na mutum fiye da kuma tunanin shi ya lullullullunka na mutum. Kafin mutane su zauna su yanke shawara kila me ya kamata a yi, za su iya ɗaukar kwana 3 ko sati ɗaya, shi kuma cikin minti 10 sai ya yanke shawarar me ya kamata a yi ma makiya. To in makiyan nan ba da AI suke amfani ba, kullum za a dinga musu bazata ne, nan take za a gama da su. To wato yanzu duk wani yaƙi da zai faru, musamman tsakanin Isra'ila da Iran, to zai dogara ne kaco kaf akan ƙarfin data da ƙarfin IT, information technology, da kuma driving factor ɗin waɗannan, wato AI da sauransu. Wannan yasa Yanzu shi yasa suke ganin controlling din narratives, ruwaya, labaru, story, controlling din story ya zama yana da gayar muhimmanci. To a nan ne rawar social media ke taka rawa da search engines. To a nan ne amfanin kuma kirkirar kamfanonin da suka yi da kuma dafa ma kamfanonin da suke irin na Facebook ko kuma mu ce Meta in general, da kuma search engines irin su Google, irin su Bing, irin su Microsoft yake, da kuma kamfanonin da ke kirkirar intent irin su Nvidia. A nan ne babban amfanin su yake a cikin wannan, saboda duk gabaki ɗaya gamayyar su, abubuwan da suka tarikito suka tattara su ne su shi kuma abin da AI zai zuƙa ya yi processing, sai ya zama da shi ake aiki a wajen yaƙi. To wannan ne yasa yanzu cyber security yake da gayar muhimmanci, domin cyber warfare shi zai canye kusan kashi 70% na yaƙe-yaƙen da za a yi mafi haɗari. Wato abin da nake son in ce a nan shine, yanzu yaƙin da zai biyo, AI ba wai kawai za a yi amfani da shi wajen yaƙi ba ne, a'a, shi ne ma zai yi hukunci akan abubuwa guda uku da suka shafi yaƙin: saurin yaƙin, girman yaƙin da zurfin yaƙin. Duka yanzu AI zai da ko duk mutane ne an gara a ce yaƙin kwana 10 muke son mu yi, kuma zai canyi faɗin shi, ba za mu wuce jiha ɗaya ba ko yanki ɗaya ko ƙasa ɗaya. To yanzu da saurin da faɗin da zurfin duk AI zai faɗi ya za a yi. Wato yadda yaƙin zai kasance da kuma zurfinsa da kuma tasirin da yaƙin zai yi da manufofin da ake son a cimma da ma aiwatar da yaƙin gaba ɗaya zai koma hannun na'urori waɗanda ba su da feeling, ba su da tausayi, ba su da jinƙai, ba abun da suka sani illa amfani da algorithms, lissafi kawai wajen ƙure manejin keta da mugunta. Ba sa ganin komai a cikin idanunsu in bancin haƙaƙar da objectives ɗin da aka rubuta musu cikin ƙwaƙwalwa. To yanzu wannan sharrin shi ne suke nan suna kitsawa, kuma da shi suke son su yaƙi duk wanda za su yaƙa domin ƙalle shi. To insha Allahu a bidiyo na gaba za mu ƙara faɗaɗa babban dalilin da ya sa a cikin kamfanoni yanzu gabaki ɗaya kamfanin Palantir ya zama shi suka fifita, suka dankara ma biliyoyin daloli. Kuma a cikin shekara 2, daga 2024 zuwa yanzu ne kamfanin Palantir ya zama abu ne ya zama. Shekarar shi 17 yana tafiya ba kaɗan kaɗan kaɗan, suna barin shi yana girma, ba lokaci ɗaya aka darara mai kuɗi, musamman bayan da list ɗin Epstein ya fito, da list ɗin Epstein ya fito, bayan da Trump da shugaban kamfanin nan Elon Musk suka yi fada, bayan da aka yi wannan BBB, Big Beautiful Bill ɗin nan wanda muka yi bayani a bidiyoyinmu na baya. To tun wannan lokacin ne komai canja. Wani abin da nake son in rufe bidiyon da shi shine, kusan duk waɗancan mutanen da muka ambaci sunayensu gabaki ɗayansu suna da alaƙa da Epstein ta kusa ko ta nesa. Wato file ɗin Epstein ya zamo shine bindigar da aka ɗana ma waɗannan masu kamfanonin a wuya ake sa suke waɗannan ayyukan, in ma ba su zama cewa yaran shi ba ne ko kuma aminan shi ne. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu ƙara faɗawa shi kuma, sai kuma bidiyon da zai gaba mu faɗi hanyoyin da za a bi wajen ƙoƙarin dallashe wannan ko kuma rage mashi tasiri insha Allah. Allah ya muna maganin makiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.